Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen littafin namu mai suna Kwartan Manya, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbas yarinyar nan da gaske tana son ka, but why? Me yasa ta faɗa sona akasin a da ƙiyayya ce ke tsakaninmu? Tabbas akwai dalilin ta na yin hakan. No Habab, shi so ba ruwan shi da dalili. Allah ke jarabtar ɗan adam a duk lokacin da bai zato ba ko tsammani ba. Zit kawai tana son ka ne. Wata zuciyar ta katse shi da faɗin hakan. Shiru yayi yana tuno da izayar da ya gama yi mata, wanda yadda ya ƙi saurara mata kuma bai ji ɓallin tausayinta ba, amma tuno da yadda suka rabu yanzu fuskar ta kamar bai taɓa mata komai, bai taɓa mata wani abu ba, ya sa shi jin wani iri a zuciyar shi. Lumshe idanunsa yayi yana buɗewa, kana ya juya yana nufar falon kansa tsaye, don ya ji zuciyar shi na zalzal masa akan ya je ya duba lafiyarta. A falo ya tsaya ganin bata a nan, sai kuma can ya jiyo motsinta a bedroom. Busa kansa yayi, bakinsa ɗauke da sallama kamar ba shi ba, wanda Zainabu da ke sauya bedsheet ɗin da ta ɗago ta kalle sa, bata ɗago ta kalle sa ba, ta amsa masa. Tana gamawa, dama already ta saka sleeping dress ɗinta. Ta koma ta kwanta tana rufe ma kanta bargo don jikinta har rawa yake yi, alamun zazzaɓi da sanyi take jin yana shigar jijiyoyin jikinta, yana ratsa ta. Kamar zai je gare ta ya duba ta, sai kuma ya juya yana ficewa daga bedroom ɗin. Tana kallon shi, ƙwalla ta ji ya sauko mata. A hankali ta kai hannunta tana gogewa, wanda a hankali ta furta, "Allah, ban san me kake nufi da ni ba. Kai ka jarabce ni da son Habab a lokaci ɗaya. Ban san so ba a rayuwata, amma na san shi akan Habab. Bai so na, bai ƙaunata, ya tsane ni a rayuwarsa. Babu abin da yake so sai albarkatun jikina. Allah ka shirya min Habab, ka sa masa sona ko da kaɗan ne." Zafin zazzaɓin da ya kuma kama ta ne ya sa ta jin tana wani irin jikinta na wani irin fusga, haƙoranta na ƙaruwa da juna, wasu irin hawaye masu ɗumi suke bin ƙuncinta. Wuraren ƙarfe 9:05 na dare ne Habab ya dawo. Direct bedroom ɗin nata ya nufa. Gefenta ya zauna yana buɗe bedsheet ɗin a hankali, ganin yadda ta rufe jikinta baki ɗaya, ga zufa da ta sauko mata, ta yi gumi sharɓan. Alamun baccin nata yayi nisa. Hannunta ya kama yana haɗawa da nashi, yana matsawa a hankali haɗe da kiran sunanta cikin sanyin murya, don sai yanzu yake tunanin Zainabu fa yarinya ce, abin da yayi mata bai dace ba, zai iya yi mata rauni da illa na har abada. Dole yayi haƙuri da duk wani tsiwarta, a hankali zai saita mata zamanta. Jin hannunsa take tamkar a mafarki, yana ɗan matsa yatsunta a hankali. Bacci ne ya kuma sure ta mai daɗi, akasin wacce da ya ɗauke ta a cikin zazzaɓi. Wanda jin yadda take sauke numfashi ya sa Habab matsawa yana matsa mata gaɓɓanta zuwa ƙafanta, don ya san ya wahalar da ita matuƙa. Motsi ta fara a hankali tana buɗe idanunta, kana ta ce, "Habbabu." "Na'am Zainabun Habbabu," yayi magana yana kwaikwayon muryarta. Yadda ta yi magana cikin sanyi jikin shi, murmushi ya sake mata mai sauti, kana ta fara yunƙurawa miƙewa. Saurin tashi yayi yana kama ta haɗe da taimaka mata da jingina ta daga bakin jikin gadon. Kin ci gaba da cewa Habbabun ko ya jikin naki? Ya katse ta yana juyawa yana kafe ta da manyan idanuwansa da suke kawar mata da dukkan wani damuwa a duk lokacin da ta sauke su a bisa kanta. Gani yayi hawaye na bin ƙuncin ta shar shar shar, kamar yayi magana ne ya ji ta ce, "Dama ciwo nake yi ne?" Tsintar kansa yayi yana share hawayen nata da hannunsa. Nan ya ga kamar a lokacin ne ma suke saukowa, hakan ya sa shi kai harshensa yana mata wani abun da bata taɓa gani ko ji ba. Jikinta ne yayi sanyi, ji da jinta yayi ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta ne. Ji tayi yana lashe duk wani hawayen da ke sauko mata. A haka ya dire harshensa a saman leɓɓanta yana tsotsa cikin wani irin salo na nuna zallar soyayya da kuma ƙauna. Janye bakin shi yayi a hankali yana rungume ta, kana ya ce, "Habbabun Zee yayi mata rauni, har magananta ma ya ragu, ko fushi take da sojan nata ne?" Ji yayi ta sa masa dariya kamar da har da ƙyaƙyatawa, kana cikin dariyar ta ce, "Oh, yanzu ka yarda sunan naka ma Habbabu kenan." Murmushi yayi, don kun san sojan Nazi ba gwanin yawan dariya ba ne. Wannan ya sa shi.
Murmusa mata. Dama shi burin shi ya ga fara'ar fuskarta kawai ya ji yayi, baya son ganin damuwar Zainabu. Nan wannan ya san shi yi mata duk wani wanda ya sa shi yi mata duk wani abubuwan da zai sanya ta nishaɗi. Zame jikinsa yayi daga nata yana sauka, gani tayi ya ɗauko mata ruwa a kofi yana bata, wanda babu musu ta amsa tana sha. Fried rice da ya ji kayan salad da kaza an yanka shi sanka sanka ya fara bata da kanshi tamkar wata ƙaramar yarinya, wadda cike da mamaki Zainabu ke ci tana kallon shi, ta yi masa ƙur da idanu. A haka ya gama bata, hura mata iskan bakinsa yayi a fuskarta, wanda ya sa ta saurin rufe idanunta, ta lumshe su, kana ta buɗe su a fuskar shi. Murmushi ya sake mata yana miƙa mata wasu tablet yana cewa, "Ki sha, tunanin me kike yi haka?" Abinka ga hauka irin na Zainabu da kuma yaranta, ita sam bata ɓoye-ɓoye abin da ke zuciyarta. Nan ta amsa maganin tana cewa, "Ina tunani ne yaushe soja na zai fara so na a zuciyarsa." Ƙara ɓalla mata maganin yayi yana zubawa a tafin hannunta, kana ya ce, "Sha maganin, ke ƙaramar yarinya ce, komai na ce miki ba za ki gane ba, ni zan gane." Ta yi magana idonta na ciko da ƙwalla. Ruwa ya kai mata bakinta don baya son maganan ta yi tsayi, wanda ganin haka ya sa Zainabu zuba maganin a bakinta tana shan ruwan. Hawaye na bin ƙuncinta ta koma ta yi kwanciyarta. Yana gyara mata kwanciyarta, shi ma ya kwanta yayi yana rungume ta tsaf a jikin shi. Haɗe da shafa mata bayanta a hankali alamun rarrashi, tun tana kuka har bacci ya ɗauke ta. Jin saukar numfashinta ya sa shi rage hasken ɗakin yana tofa musu addu'a, kana shi ma bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Washe gari cikin kulawa suka yi breakfast, yana nuna mata kulawa akan rashin lafiyarta, wanda alhamdulillah yanzu jikin nata ya warware, har tsamin gabanta da suke mata duk sun sake. Har fita suka yi ganin gari wannan rana Zee ta kasance cikin nishaɗi. A haka suka kwana 2 babu faɗa tsakaninsu, kuma bai ƙara yunƙurin mata wani abu ba da ya danganci sex. Shi dai barshi da romantic ɗinta, sannan ya luguguyta ta kullum yana aikin gasa ta, don shi kanshi ya tsorata da ganin yadda ya yi mata kaca-kaca. A wata yammaci ne suna gama yawatawa sun dawo gida a matuƙar gajiye, musamman Zee da yau ƙafafunta suka faɗa mata, sai murna take yi wai yau ta ga ruwa irin na 'yan season film da ta saba gani a shagon Yawale mai kaset. Kwance take a jikinsa yana aikin shaƙar ƙamshin jikinta, yana kissing ɗinta, don tun tana jin wani abu har ta daina. Idanunta na akan plasma TV kallo tana plasma TV falon tana kallon wani Korean film. Wayarsa ta hau ƙara, wanda a hankali ya kai hannunsa cike da wani irin yanayi da yake ji ya ɗauka. A maganan da ta fahimta Daddy ne, wanda ya bayan ya katse ne ya sanar mata da cewa Daddy ya ce su koma. Kallonsa tayi kamin ta ce to, duk da abin da ta ji shi a wani iri, kuma ta san tabbas shirin Hajiya Luba ne a cikin wannan magana. Abinka ga miskilanci irin na Habab, shi ma shiru ya mata tun daga nan, bai kuma ce mata komai ba, sai da ya miƙe ya ce mata, nan da kwana 2 ya ce mu koma. To, ta ƙara ce masa tana ci gaba da kallon fim ɗin, a fuskar ta tamkar ba damuwa yana nan inda yake. Hango Zainabu ne tamkar ba ita ba, sanye cikin riga da wando, hips ɗinta har rawa suke yi, ga su tsamtsam abin gwanin sha'awa da burgewa. Ta yi irin shigar mutanen ƙasar Japan, sai dai ita ta yi rolling da mayafin milk, ƙafarta cikin half cover mai kyau gaske. Gefe guda kuma Habab ne shi ma cikin shigar ƙananun kaya, kusan dama shi shigar tasa kenan, hannunsa riƙe da ice cream. Tana dariya, fuskar ta ɗauke da walwala, don wurin shaƙatawa ne ruwa ke sauka a hankali a ƙasa. Wani rumfa suka koma suna tsayawa, ita dai baki ya ƙi rufuwa. Kun san Zainab da son yawo da ganin irin wannan abubuwa. Zee, kin san gobe ne fa tafiyar mu. Na yi mana ticket da komai. Jin maganan tasa ya sa ta faɗuwar gaba. Hawaye ne ya fara bin ƙuncinta. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Shikenan Habab, za mu tafi mu bar Mommy a nan?" Jin ya yi mata shiru ya kau da kansa gefe ya sa ta ci gaba da cewa, "Please Habab, ka yi haƙuri mu tafi da Mommy. Ita ma mu koma Najeriya tare." Zee, ki daina min maganar Mommy please, kin ji? Ni ba na so. Yayi maganar fuskarsa Haɗe yana haɗe gidan sama da ƙasa. Kuka Zainabu take yi a hankali tsawon minti 5 tana a haka, kamin da ya taho ya tako yana zuwa gabanta, ya ɗan duƙawa yayi yana cewa, "Oya hau in goya ki." Kallonsa tayi tana dariya don kun san Zainabu da harka. Nan ta matso gabansa tana fuskantar shi kamin ta ce, "Waye zai hau, ni?" Ta yi maganar tana dariya, shi ma dariya yayi yana matsar da ita gabansa yana cewa, "Hau ki gani." Ina fa da nauyi, ta yi maganar tana ƙarasa dariya. Hannunta ya riƙe tana hayewa bayansa, wanda hakan ya jawo hankulan sauran Turawan wurin da suka hau bin Zee da Habab da kallon burgewa da ban sha'awa. Ita ko Zainabu sai dariya ta sa tana kama sumar kansa tana ja da ƙarfi, shi ma dariyar yake yi yana cewa, "To ina nauyin yake a nan? Ke har wani nauyi ke da shi? Cin ne kawai ba amfani." Haɗe fuska Zainabu ta yi kamun ta yi magana cike da muryar shagwaɓa tana cewa, "Me ka ce?" "Ba komai." Dariya ta sa tana kai hannunta tana ƙara ƙanƙame sa, kana ta ce, "Ka faɗa mana in ba tsoro ba." A wannan yammacin sun kasance cikin annashuwa, duk wani abu da ya san zai kawo musu saɓani ya yi ƙoƙarin kau da shi, wanda a washegari tafiyarsu, a washegari Alhamis jirgin su ya ɗaga daga Japan zuwa gida Najeriya. Tun a jirgi Zainabu ke ta faman kuka tana rarrashinta, a haka har su bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da suke dab da sauka, wanda a nan Lagos jirgin su ya sauka. Tun a airport suka cidda motocin gidansu sun taho ɗaukar su. Hannun shi yana saƙale a cikin nata suka nufi motocin da suke suka shiga cikin motocin suna shigewa. A yanzu zuciyarta ya ƙeƙeshe, duk wani kukan da take ji ta danne shi take, ta ɗaure duk wani damuwanta. Tana ganin suna shigowa layin Alhaji Ahmadu Miloniya, na sunan mahaifin Habab kenan, kuma sunan da ake kiran wannan unguwar kenan. Gabanta bai faɗi ba sai da suka shiga harabar gidan, ganin Hajiya Lubba da sauran 'ya'yanta tsaye dukkaninsu suna jiran isowarsu, ciki har da Subrain da Hajiya Raliya. Subrain kam an sha ado kamar matar gwamna, jikinta tana ta walwalin gwalagwalai, fuskarta sake ba ta ɗaure ba kuma ba a haɗe ba. Duk cikin fuskar Adda Raliya ne kaɗai cikin fara'a, wanda ita dai Zainabu bin su duka ta yi da ido tana kana ta yi murmushi ganin Raliya na saka mata murmushi tana takowa gare su. Buɗe mata mota ta yi daidai Habab ya fito da ɓangaren shi, kana ta rungumi Zainabu tana cewa, "Barkanki da dawowa mutanen Japan." Murmushi Zainabu ta yi tana ƙasa da kanta don ta hango irin kallon da Hajiya Luba ke binta da shi da su Shema da isowarsu kenan daga gidan aurensu. Oh ni mata har mata masu kuɗi masu juya gidajensu da mazajensu, da gani ka san da kwanciyar hankali, sun yi kyau matuƙa. Dukkaninsu farare ne ƙalƙal, Zainabu ce kawai dai da ta fita ta daban a cikinsu. Choco skin ɗinta ke sheƙi yana wani irin glowing. Lallai yarinyar nan ta samu wuri, a kwana 4 ne ta yi wannan ƙiban da kyau haka? Lallai Subrain sai na dage akan wannan shaiɗaniyar 'yar talakawar yarinyar, Subrain ke magana a zuciyarta haɗe da nufar inda Habab yake yana sauke baƙar glass ɗin idanun shi ganin Subrain ta nufo sa tana hugging ɗin shi. Kissing ɗin goshinta yayi yana rungumar ta tsaf yana shaƙar sassanyen ƙamshinta, kana ya raba ta da jikin shi. Sauran yayun nasa ne kaman ba komai a zukatansu suka hau hugging ɗin shi. Abun ya ba wa Zainabu tsoro da mamaki makircin su har da ita suke hugging. Wanda ya sa ta cewa a zuciyarta har da Adda Raliya bata yarda da ita ba. A ɓangaren Hajiya Luba suka sauka, wanda a can ne suka ga an cika dining area da abinciccuka kala-kala daban-daban. Hajiya Luba ne ta ce Zainabu ta je ta shirya, shi kuma Habab a nan zai shirya, sai su zo su yi luncheon duka a nan baki ɗaya. Duk da Zainabu ta ji wani iri don tana tsoron barin Habab a ɓangaren nata, amma hakan nan ta miƙe cike da nuna rashin damuwa ta nufi side ɗinsu. Adda Raliya na biyo bayanta tana jan ta da hira, wanda kun san Zainabu nan ta fara ba Hajiya Raliya labarin ƙasar Japan. A tunaninta bata taɓa zuwa ƙasar Japan Bata taɓa zuwa ba ne. Da za ta shiga toilet ne take cewa, ke dai Adda Raliya, kuma Allah ya kai mu, kuma Allah ya kai ku, wallahi ƙasar akwai daɗi kaman in yi zamana a can." Dariya Raliya ta saka tana ci, ta kalli Zainabu tana cewa, "To ai tun da kin ji daɗin ƙasar, in za ki haihu sai mu kai ki can ki haifu mana baby mu namu ko a can." Sai murmushi Zainabu ta yi cike da rashin fahimta don kunya ma magana da Hajiya Raliyan ya bata, ta nufi toilet don ta watsa ruwa.